Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna yin ta'aziyya ga ɗaukakin jama'an Nijar da 'yan uwan Mahmud na Danko da kowa da kowa. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Kai.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mun tashi da safe, tun da dare an ta kira mu, an ta kira na. Nasalam ya yi neman ya kira ni da sauran 'yan uwa. Za su sanar da ni abin da ake ciki, to ban sani ba. Yanzu na tashi da safe sai na ga Shehu Mahmud ya rasu. Dan inda a TikTok na gani sai in ɗauka kawai shirin da aka saba yi ma mawaƙa ne da mutanen da aka sani. To mu dai ba mu san komai na Mahmud ba sai alkhairi. Wannan izina ce da dukkan wani mawaƙin da za a ba wani jikka 5 ko jikka 10 ya ci zarafin wani. Waƙa dai tahiya take. In ka ci zarafin mutum, adadin mutum nawa za su saurara? To, wallahi azim, shekaran jiya ranar Mardi, ranar Talata ko? Ranar Talata. Ko ranar Laraba, ranar Laraba, ran Mercredi ce nan. Ƙarshen magana ta da Muhammadu, na kire shi, muka yi tattauna akan waɗansu abubuwa da suke nan ga faruwa. Ya bani haƙuri kuma ya bani shawarwari kuma na ɗauka. Ya ɗauka mini alƙawarin cewa da in shiga harkokina ko bayan raina ko babu ni nan. Wani mawaƙi kuskuren ambata sunana ya aibata ni, shi ya ɗauka mini alƙawarin zai kare ni. To, kwana biyu baya Mahmud ya tafi ya bar mu. Wallahi ƙarshen voice ɗin shi da ya mini ko buɗa shi ban yi ba. Allah ya ji ƙanka Mahmud, Allah ya gafarta maka. Musa Yaro da iyalan Mahmud kun yi rashi, kuma Niger, Najeriya mun yi rashi babba. Sai dai mu yi fatan Allah ya ji ƙanshi. Tun daga mutuwar Kamal Aboki, ban ga wata mutuwar da ta razana mutane ba irin ta Mahmud. Allah ya sa shaidar da mutane suke maka, mala'iku su yi maka irin ta gaban Allah subhanahu wa ta'ala, manzo Allah ya karɓe ka. Allah ya ji ƙanka. Kuma da Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu gama da wannan duniyar lahiya.